Duk wannan kuɗin ba su ci 46,000 ake ce, me 46,000 za su yi akan ilimi? Illa dai an gwada ta hanya ce na rashin kulawa game da ilimi. To kamar yadda nake gaya maka, mun isko ilimi ya taɓarɓare, ‘yan makarantar mu ba a biya musu kuɗin makaranta, yaro ya rubuta WAEC amma sakamako ya hito har wata shekara bai karɓa ba, bai samu zuwa makaranta gaba saboda me? Gwamnati ta kasa biya. Akwai ban takaici a ce gwamnati ta kasa biyan kuɗin WAEC da NECO ga ɗalibi, sannan kuma a ga gajeriya tana cewa ta declaring ɗin wai state emergency. Wannan ba da gaske ake yi ba. Amma dai kamar na faɗa, bayan mun shigo, ɗalibanmu na Usman Danfodiyo University musamman waɗanda aka riƙe aka hana mu jarabawa, mun sa an saka musu kuma an biya musu jarabawa. Duk wani ɗalibi da a wasu makarantai da a gaba muna nan gwargwado muna biya. Sai mun ka dakatar da sake ɗaukar kowane ɗalibi a kai shi waje. Ka ɗauki ɗan mutane ka kai shi waje, ba ka biya mishi kuɗin mota, mi ka bi da shi lalaci. Gwargwado mun biya kusan kashi 85 da basussukan da muka gada na ɗalibai masu karatu mayan makarantai. Malamai waɗanda ke tuwa daga wasu makarantai ana kiransu sabbatical daga nan zuwa nan, su ma an riƙe musu kuɗaɗɗaki ba a biyan su. Tun daga watan 6 na shekarar 2023 muna biyan waɗannan kuɗaɗɗaki har bisa ga yanzu. Haka kuma mun zo mun gyara mahi yawan makarantunmu tare da sa musu kujeri da sauran kayan aiki. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya ƙara taimakawa ga koma baya ga samun yawan ɗaliban da ba su zuwa makaranta, ɗan abincin nan da ake ba su a makaranta. Kuma ita ma gwamnatin ta shuɗe wannan abincin ta kashe ba ta bayarwa. Akwai ɗan talaka saboda abincin da shi zuwa makaranta. To tuni wannan abincin da ake basuwa ba wai mun dawo da shi ba, mun ruɓanya shi mun ba.